غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فصل. وأما ما تدعو ضرورة الحياة إليه, amma abin da lalurar rayuwa ke kira zuwa gare shi. An ce lalurar rayuwa, abin da labudda a yi shi ba makawa a yi, shine darura ta rayuwa. Abin da ba makawa a yi. Yanzu wake bai cin abinci? Daruratul hayati ne. Wake bai bacci? Darura ne na rayuwa. Wake bai shan ruwa? Darura ne na rayuwa. Wake bai magana? Darura ne. Wannan duk abin da ya zama dole ne a yi na rayuwa shi ake cewa daruratul hayati. To abin da lalurar rayuwa ke kira zuwa ai dole, mimma fassalnahu, na daga abin da muka rarrabe shi ɗaya bayan ɗaya, inji Imam Al-Qadi, fa ala salasati adrubin, to nau'i uku ne. Fa ala salasati adrubin, nau'i uku ne. Nau'in nan guda uku, Imam ya ce darbun al-fadl fi qillatihi, da kwai nau'in da daraja tana tabbata wurin ƙarancin shi. Ƙarancin shi shine daraja, yawaita shi akasin haka ne. Wa darbun al-fadlu fi kasratihi, da kwai kuma wani nau'i wanda shi kuma yawaita shi shine daraja, samun ƙarancin shi shine rashin daraja. Wa darbun tahtalifu al-ahwalu fihi, wani nau'in kuma a halayen hali ke canzawa. In aka ce ihtilaful ahwal, wani lokaci in yayi yawa ya zama abin yabo, in yayi kaɗan ya zama abin zargi. Wani lokaci kuma in yayi kaɗan ya zama abin yabo, in yayi yawa kuma ya zama abin zargi. Kaga shi yana baina baina kenan. Shi ba a son shi kuma wani lokaci yayi yawa, wani lokaci shi kuma ba a buƙatar ya kaɗan ɗin. Fa amma mattamadduhu, amma abin da yabo, wal kamalu, da cikar daraja, bi qillatihi, wanda in an samu ƙarancin shi ake samun yabo da cikar daraja, ittifaqan. Wannan ittifaqi ne akai. Kaka ce wani ya yarda wani bai yarda ba, kowa ya yarda. In an ce nan kowa ya yarda, ana magana dai ne da malamai masu hankali, malamai wanda suka san menene ake ce ma rayuwa. Kowane malami ya yarda, ma'ana da musulman da wanda ma ba musulman ba. In dai kai malami ne wanda a hankalce ka san yadda ake tarbiyyar ruhi na ruhi da jiki, da ruhin da jiki, to kai ka san ƙarancin wannan abin yabo ne. Wa ala kulli halin, kuma abin yabo ne kowane hali, adatan, al'adance, wa shari'atan, kuma fuskar shari'a. Al'ada abin yabo ne, shari'an ma abin yabo ne. Bi ma'ana wai ko da kai ba musulmi ba ne ba, al'ada idan ka karanta wannan abun to za a yabe ka. To balle in kai musulmi ne, dama musulunci bai son a yawaita kuma. Ke sa ya ce adatan wa shari'atan. Mala ya ce abu biyu ya kawo misali, ya ce kalgiza'i wan nau, kamar cin abinci da bacci. Cin abinci, karanta cin abinci abin yabo ne duk duniya. Karanta bacci abin yabo ne duk duniya. Wannan abun guda biyu, duk mutumin da yake karanta su to zai samu abin da yake buƙata, wanda yake guri a rayuwar ta duniya. Karanta cin abinci da ƙanƙancin bacci, domin yawan cin abinci da yawan cin abinci shike kawo yawan bacci, yawan bacci shike kawo yawan kasala, yawan kasala shike gada asara. Za mu samu bayanin nan gaba. To in kawo mutum ya rayu asara, mutum ya ta bacci, ya awa 10 yana bacci, wannan ai ba abin yabo ba ne ba.
Kai awa 10 kana bacci. An ce ido na da haƙi, amma kuma shi ma jikin na da haƙi. To kada a biye ma jikin. Sannan kuma cin abinci, kaga mutum an kawo abinci mai yawa ya canye, mai yawa, mai yawan gaske, kamar dabba. Shi ma wannan ba abin yabo ba ne ba, domin wannan duk ba ɗabi'a bayin Allah ba ne ba. Duk bayin Allah tun daga mursalai, tun daga ulul azmi zuwa mursalai zuwa annabawa zuwa manyan sahabbai da manyan waliyai har ya zuwa yanzu, zaka same su wannan ɓangaren da yawan bacci da yin cin abinci ba ɗabi'a su bace. Shi yasa ake son yawan ainihin azumi, saboda yawan azumi yana tarbiyyantar da ruhinka. Saboda manzon Allah irin Allah na faɗa a wani hadisi, inna shaytana yajri fi ibn adama majrad dam fadayyiqu majariyahu bil ju'. Shaytan yana yawo jikin ɗan adam kamar yadda jini ke yawo, amma ku kunkunta, ku kuntata magudanar shi ta hanyar yunwa. Kenan idan ya shigo cikin jikinka ya ji yunwa kake ji, hita yake. An gane wannan ko? Galiban, amma ba kowane lokaci ba. Wani lokacin ta'adin da mai yunwa zai wanda ya ci abinci bai yi shi. To ala ayyuta halin dai, ƙarancin cin abinci da yawan ƙarancin bacci abin yabo ne. Walam tazal al arab wal hukama, Larabawa ba su gushe ba, da malamai masu hikima ba su gushe ba, ta tamadahu bi qillatihima, tana yabo da ƙarancin wannan. Duk mai yawan ƙarancin cin abinci abin yabo ne wurin su, mai ƙarancin bacci abin yabo ne wurin su. Wa tadhummu bi kathratihima, kuma tana zargi da yawan wannan guda biyun. Yawan cin abinci abun zargi ne, yawan bacci abun zargi ne. Li'anna kasratal akli wa shurbi, domin yawan cin abinci da yawan sha, in kaga mutum mai cin abinci, to in aka kawo mai ruwa kuma zai sha ruwa da yawa. An gane ko? To yawan cin abinci da yawan shan abin sha dalilun ala nahmi wal hirsi wa sharahi wa galabati shahawa. Waɗannan abun guda kusan uku da malam hidi ko huɗu, yawan cin abinci da yawan sha dalilin alan nahami akan zari. Ayan san zari ko? Wal hirsi da kwaɗai, wa sharahi da zari. Nan tafsiru adafin ne malami, annaham wa sharhi, amma suna da ɗan bambanci kaɗan. Shi abin da ke annahamu, ka ci abinci wanda ya saba ma al'ada, ko da naka ne. Yanzu misali aka dafa maka rabin tiya shinkafa, misali rabin tiya shinkafa kai ɗaya, ba gidanka ba, a kai ɗaya, a ce ka tada ta gaba ɗaya, ka shanye ta gaba ɗaya, ai wannan abun tsoro ne kai. To wannan shi ake ce ma annaham, annahamu kenan. Asharahu kuma, wanda shi kuma saboda zari nashi bai ishe shi ba, sai ya ɗebo kasan ɗan uwan shi. Ai da akwai masu satar loma ana ci abinci ko? To shine sharahu, satar loma. Shi ya ɗebo ta? Ɗan wanka ya ɗebo. Wala Allah ƙila zahi ya je saki, kai kuma ka tsoma hannu ka ɗauko salin alin. Ko kuma a kasa muku abinci, ga naka nan, ga na wannan nan, sai ka riƙa gaigayo nashi kana haɗa cikin naka, wai dan ka ƙara ni ya ƙara yawa naka. To shine asharahu. Shi kuma duk zarin ne, amma ɓangare ɓangare ne, kowane zari ne. Wa galabati shahawa, kuma da linjaye sha'awa. Dan duk mai yawan cin abinci to yana da yawan shahawatun nafsi. Shahawatun nafsi, abinda ran shi yayi mai sha'awa shi yake yi. In ran shi ta ce tashi ka bigi, tashi ka bigi wani, sai tashi ya bugai. Me ya maka? Kawai jini ya bata mare, harara ta yake yi. Kaji wai hararar shi kawai yake yi. Shi ba magana ya ba, ana ga wani kallon banza yake mani, gwanda in buga mu yi abin da za a yi. To duk wannan yawan irin waɗannan abubuwan suke kawo shi. Da haka musabbibun limabarid duniya wal akhirah, yawanci da yawan bacci yana kawo cutuwa ta duniyar kanta. Tunda safe ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7, tun mai zuwa aiki ya tashi ya tafi aiki, wani ya tafi shago, wani ya tafi kasuwa, wani ya tafi kaza, kai kana nan kwance.
Ila ma a ta jiran ka, ana buga maka waya, waya ka kashe take har a gaji a tahi ƙyale ka. In ka zo ƙarfe 10 ka tashi daga bacci, abin da ƴan uwanka suka je suka samu zaka samu? Kaga duniya ka ta ragu. Sannan kuma kai ta bacci, baka sallah asuba sai ƙarfe 9 ko 10. Lahira ka ta yi mata cutu. Jalibun, kuma wannan mai jawowa ne li'adwa'il jasdi, ga cutar jiki. Yawan cin abinci na kawo rashin lafiya. Wa khusaratin nafs, kuma da ainihin rauni na rai, ma'ana ya kasance ran jikinka na da nauyi, shine khusaratin nafs, nauyin jiki. Ka ji an ce wani taso da ƙyale da ƙyale kake tashi, da ƙyale na tashi. Kai ba ciyan kai ba, kai ba masassala ba, kai ba a'a, jikin kawai yayi wani irin nauyi kamar dutse. To laihinka ne, abinci kake ci da yawa, shine husaratun nafs. Wamtila'id dimag, da cunkushewa kwalwa, ka ji kanka ya wani irin dim kawai, ba abin da kake so sai bacci, ka kasala, shine imtila'ud dimag. Yawan cin abinci ke kawo shi. Wa qillatuhu, ƙarancin haka, dalilun alal qana'a, dalili ne akan qana'a. Kai kana da qana'a zuci, ai dama alqana'atu malu la yanfad. Ƙarancin ga abinci an kawo da yawa, amma ka sa hannu ka ci kaɗan, ka bar sauran wani ya ci, kai alama ce kana da ƙana'a. Wani ko sai ga a in ya bari ai an more mai ba, yau ga abinci ya samu kuma ya ƙyale shi. To ka ci, ka ci cikin ka, ka ci ma cuta da ka wuce over da buƙatar jikinka, to sauran ya zama matsala wurinka. Bai ba wani burgewa ba ne, ba wani je ka ce yau na je kuma wannan komai ka ci, ba magana wai kwaɗan gaya ba ko kwaɗan zogale ko kwaɗan, a'a, ko nama za a kawo maka, ba dai shine ƙarshen shagali ba. Naman kuma ko na ɗawisu za a kawo maka, ba shine ƙarshen shagali ba. To da ka ci abin da jikinka ya wuce buƙatar shi, kingin ya zama over, ya zama cuta. Ko ka sani ko baka sani ba, zai cutar da kai ne kawai, zai cutar da kai ne kawai. Kuma wa milkun nafs, wannan shi ke gwada kana iya mallakar ranka. Ga abincin da yawa, amma ka ci ɗan kaɗan ka ce ka ƙoshi, to kana da ranka, kana da lizami, ka ja ta abin da kake so, ba abin take so ba kenan. Wa qam'u shahawati, kuma ka kame sha'awarka, to shi kuma wannan musabbibul lisihhati, zai baka lahiya. Kulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. An ce ma wani wanda ba musulmi ba da irin wannan aya ya ma lura da ita, ya ma musulunta. Da Allah ce kulu, ku ci, washrabu, ku sha, amma wala tusrifu, ka ku banna. Ka ci, kada cin ya zama cin banna. Ka sha, kada shan ya zama shan banna. Ya gane cewa to ashe duka ma jagoran zaman lafiya ga jiki cin abinci da shan abin sha. Ya za ka zamna lafiya? Ka ci kaɗan, ka sha kaɗan, sai jikinka ya zauna lafiya. Amma in ka ci da yawa, ka sha da yawa, to lumfashi yana buƙata a bashi space, to an danne mai space ɗin shi. In cikin ya cika, cikin ya cika, cikin ya cika, wani ma ya cika cikin dam da abinci, sai ruwan ya zo wurin maƙoshi. Sanda zai zuba ruwa, ɗura zai yi, sai dai tsaya wurin maƙoshi. Lumfashi kuma ina za? Sai dai a ta sama, a ta sama sama ana lumfashi, ana ta nishi ana lumfashi, ana ta nishi ana lumfashi. Kaga gaba ɗaya ka cunkushe ainihin abin nan, duk abubuwan da ke buƙatar su murza abincin ya yi maka amfani kamar yadda ake son yi ma amfani. Gaba ɗaya ka danne su da nauyi, ka danne su da nauyin abinci, ba su iya motsawa. An masu overload. Overload in yayi yawa, sai abu ya busting, sai ya fashe ya watse. Yanzu ko tebur ne aka yi mai yawa, ya kama ƙiƙi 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 ƙiƙi, ƙarshe mi zai yi? Bajewa zai yi. In ya bajewa za a yi? Kowa haɗuwa zai yi. To shi ma ciki ana mai overload. Wannan shine overload. In an mashi, to shi zai kawo ainihin Rashin lafiya kuma ƙarancin haka shine musabbibu lisiha wa safa'il khadir. Kuma za a samu tsarkin tunani. Ka lura, in ana neman shawaran masu shawara na duniya, inda ka san su, a ce nan Najeriya za a zaɓi wani, in dai ana maganar masu hankali, ba shirmen son zuciya ba, ba shirme na son zuciya ba, ana maganar masu hankali su ba da shawarwari akan wasu mafita. Duk wanda ga an ce wane ya zo, to ka tsaya ka lura yake rayuwa. Wallahi za ka same shi ba mai cin abinci ba ne sosai, za ka same shi ba mai yawan bacci ba ne ba sosai, saboda ƙwaƙwalwar shi fresh take. Da ya hango abu ya ce maku kaza, to insha Allah in aka bi wannan hanyar sai an samu fita. Amma shi wanda yake cunkushe abinci cikin cikin shi, ƙwaƙwalwar sai ta zamo dankare, ba ta tafakkuri. In abu ya rikice ma, ka zo ka buje mai, kace da Allah ya zami, sai ce to gaskiya ni ma ban san yadda za a yi ba. Ah, sai ce ni ma ban san yadda za a yi ba. Ah, saboda ai ƙwaƙwalwar ba ta da haske, balle har ka gano mahita. Kuma za a samu hiddatin zihin, kayin ƙwaƙwalwa, kafin basira. Ma'ana kafin basira, da an faɗa ka riƙe, in ka riƙe kuma ya zamna, shine hiddatin zihin, kayin basira. Shi yasa mai shirmi mai ta'limi yake ba ɗaliban ilimi shawara: ya ɗalibal ilmi, bashiril wara'a wa tarkin nauma wa jannibi shib'a. Ya kai mai neman ilimi, ka riƙa zamo ka rungumi tsantsani, ka bar yawan bacci, ka bar yawan bacci, kuma ka nisanci cin abinci da yawa. Kama anna kasratan naumi, kamar yadda in an samu yawan bacci, to shi kuma yawan bacci dalilun ne alal fusulati wa da'af, dalili ne akan kaskanci da rauni. Yawan bacci kaskanci da rauni. Wa adamu zaka, da rashin kafin ainihin ƙwaƙwalwa, wa adamu zaka'i wal fitna, da rashin kaifin ƙwaƙwalwa da tunani. Kwanakin baya can mun yi wata muhadara ta tarihin Maulana Shehu Ibrahim. Shine aka ya ce shi tun da ya shekara 30, baccin shi da yake na rayuwa awa 2 yake bacci. Awa 2 kaɗai yake bacci. Ƙarhe 12n dare zuwa ƙarhe 2n dare ya farka. Tun da ya shekara 30 haka yake. Saboda ya ba idon shi haƙƙin shi, ya ba jikin shi haƙƙin shi. Awa 2 rak yake bacci. Saboda dalilin haka, da ya je jiya a London ne aka yi mai wata allura, wadda duk wanda aka yi wannan allura sai ya yi awowi yana bacci. To bayan an mashi dan kaɗan, likitan ya zo sai ya ji ana karatu cikin ɗakin. Shikenan sai ya ce ma shi mai tsaron shi, mai jiya, Saidi Hassan Cisse, sai cewa kuka bari ya shiga wurin shehu yana matsa mashi da karatu? Ya ce ai ba kowa ɗakin. Aka buɗe aka ga shehu na karatu. Shi ne likitan ya yi mamaki, ce wai wannan wani irin mutum ne, yake gama Saidi Hassan Cisse. Wannan irin mutum ne wannan? In muka yi ma mutum irin wannan allurai, awowi yake ɗauka yana bacci. To bayan likitan ya ce, shi shehu ke gaya ma Shehu Hassan Cisse, ce ai shi bai sani ba, ni tunda na shekara 30 ai baccin da nake na awa 2 ne a rayuwata. Ya auna ya ga awoyin dukan su ba su isa shi hidimomin shi, amma sai ɗan adjusting, sai a ban ma ainihin awa 2 a bacci, sauran kuma a yi ta hidima addini kawai. To da Allah ji, ya kaji shehu, ya kaga shehu, ya kaji shehu, ya kaga shehu. To wannan shine ɗabi'ar shehu, shine al'adar shehu radiyallahu anhu. Dama shi sa muka ce a kawo wannan abun nan kusa da mu. Ma Nazifi, ka je a tada shi. Wannan shine ɗabi'ar shehu, wannan shine al'adar shehu radiyallahu anhu. Musabbibul, wannan zai jawo kasala. Shi zaka ji mutum ya ce duk jikina ya mutu, ya ci da yawa. Wa adatil ajaz, kuma shi ke kawo al'ada ta gajiyawa. Wani tashi ikaza, in za a ce maka, za ka ji magabata sai ka wani sallah raka'a 1000 dare ɗaya. Da ka ji kai sai ka gyaɗa kai ka ce kai ka je manya. Kai da an ce kai raka'a 10 sai ka ga baka iyawa. Me ya sanya? Ai ba ɗabi'a ku ɗaya ba. Za mu karanta ainihin Safwan ibn Sulaim. Safwan ibn Sulaim za mu karanta shi, bayanin shi nan gaba kaɗan insha Allah, in dai karatun ya in lokacin ya bamu.
Sai da shekara 40 bai taɓa kai haƙarƙarin shi ƙasa ba. Bai bacci, in dai bacci ne dai yi daga gani. Shekara 40 haƙarƙarin shi bai taɓa kwanciya ƙasa ba. Idan ka auna da rayuwar tamu muya, abubuwan kwanciyar tamu ga su nau'i daban-daban, gwalgwadon kuɗinka, gwalgwadon shagalinka. Wa tadayyi'il umr, kuma rayuwar mutum za ta lalace, ta tozarta, fi gairi naf'in, ba ta da wani amfani komai ba. Malam, shekara ka nawa duniya? Shekara ka 40 duniya, an tambaye ka ɓangaren duniya. Da Allah, gidanka nawa? Ai ko taki ban da shi. Filinka nawa? Ban da shi. Rigarka nawa? Ta hita kunya baka da ita. Aljihunka ko akawun ɗinka ban da ko sisi. Ni kaza babu, kaza babu, kaza babu. To ka auna rayuwar taka, za ka kai ne ka cuci kanka. Kai ka tozarta ta, ka lalata ta. Rayuwar ma duniya kaɗai kenan. Kai ta fama da talauci da rashi da komai da komai duka yana Allah shi kyauta. Kuma wa qasawatul qalb, kuma za a samu ke kasa zuciya. Ai zuciya za ta zama ke kasassa. Abin da ke qasawatul qalbi, shugabanni irin na wannan zamanin mafi yawancin su ba a musu kuɗin goro, suna da qasawatul qalb. Abin da ke qasawatul qalb, duk halin da wani zai shiga ba su tausaya mai. Duk halin da wani zai shiga ba su tausaya mai. Zuciya ba tausayi a cikinta. Me ya sanya? Ka je ka ga irin abin da suke ci da sahi, breakfast, da rana, da lunch, da daddare, kai dai ka hidi duka wannan. Ka je ka ga abun da wannan zai haɗe, ya haɗa wannan, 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 sai zuciya ta ƙeƙashe, ba ta son kowa. Wa gablatihi, kuma zuciya ta rabkana da Allah ma. Wa mautihi, kuma zuciyar ma kuma ta mutu. Shikenan ya yi asara. Wa shahidu ala hadha ma yu'lamu daruratan, shahidi akan wannan abun da aka sani ta hanyar lalura. Wa yujadu mushahadatan, da abun da aka samu ganin ido. Wa yunqalu mutawatiran min kalamil umam al mutaqaddima, kuma abun da aka cirato ciratowa mutawatir, tawatiri, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, daga zantuttukan al'ummomin suka gabata. Wal hukama'i salifin, da masu hikima wanda suka wuce ko da ba musulmai ba ne ba. Wa ash'arul arabi wa akhbaraha, da waƙe-waƙen Larabawa da tarihin Larabawa. Wa sahihil hadis, da ingantaccen hadisi wanda manzon Allah ya bayyana. An san zamanin jahiliya zamani ne wanda ba a aiko masa annabi ba. Bayan wucewar Sayyidina Isa alaihi salatu wassalamu, ba su ƙara jin motsin sako daga Allah ba sai da manzon Allah ya zo. Wurin shekara aka yi wurin 150 haka ana yin wannan rayuwar barkatai, ba tsari. Rayuwa ce gurɓatatta, rayuwa ce wadda yadda kaga dama haka za ka yi, ba a yi ta kan tsari ba. Amma duk da haka nan, waɗannan mutanen marasa tsari, har yanzu da kwai mutanen da musulunci ke kallon suna da ƙima da daraja saboda ɗabi'arsu. Hatamu Ɗa'i sahabi ne, ya ga manzon Allah. Ɗan ɗan shi Adi ibn Hatim a shi ya ga manzon Allah. Amma har yanzu in ana maganan mutanen kirki sai a ce Hatamu Ɗa'i, saboda me? Ɗabi'ar da yake ta kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma wusifa li a'rabiyyin qattu fa ahbabtu an arahu illa an tara. Manzo ce ba a taɓa gaya min labarin wani balaraban ƙauye ba tun da nake ne so da ma in gan shi da ido na sai an tara. Ciko an tara, abin da ya sa manzo Allah ya mai wannan kirarin saboda wani baiti da ya zo a cikin ƙaliyar shi ta shu'ara'il jahili, yana cewa walaqad abitu ala tawa wa azulluhu hatta anala bihi karimal ma'akali. Wani ruwa ya ce walaqad abitu ala tawa wa uqiluhu hatta anala bihi karimal ma'akali. Abin da yake faɗa yake cewa walaqad abitu, wallahi ina kwana in yini, ala dawa, in naɗa cikina akan yunwa, Wa azulluhu, in wuni ban ci komai ba, in kwana ban ci komai ba, in wuni ban ci komai ba, hatta anala bihi karimal ma'akali, har sai na samu abinci wanda yake na halal, ban zalunci. Manzo Allah ce na so in ga wannan balaraban da idona saboda wannan ɗabi'a dai. Shi ko Umaru, Allah ya kara mashi da, yana jin wannan baitin sai ce kai Antara, zaka Rasulullahi, muqamin manzo Allah ne ka hidi kaman yanzu. Wa laqad abitu ala dawa wa adhilluhu hatta anala bihi karimal ma'akali. Umar ce muqamin manzon Allah ne, ai muqami ne na manzo Allah ka hidi, inji Umaru. To amma nan ala ayi halin, wannan ma ayyabo ne Umar ya mashi, har ma Antara ya hidi wani ɗabi'a irin ɗabi'un manzon Allah wanda ya siffanta kanshi da su. To shi yasa wannan abin ya zamo abin yabo a cikin waƙe-waƙen Larabawa da maganganun Larabawa tun kamun zuwan musulunci. A wasayil hadisu asari man salafa wa khalaf, da bayaninnukan malamai wanda suka shuɗe da wanda suka zo daga baya, mimma la yuhtaju ila al-istishhadi alaihi, wanda ba ma a buƙatar a kawo istishhadi, a kawo shaida akan wannan. Wa inna ma tarakna zikrahu huna iktisaran wa iktisaran, mun bar ambatan shi daidai nan saboda takaitawa da dai takaitawa, al-ishtihar al-ilmi bihi, saboda abun ya zama mashahuri ne, kowa ya san shi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam. To sai yanzu alƙali ya maido hankalin wurin manzon Allah. Dinnan sharan hage ne yake, sharan hage ne yake game da cin abinci a karanta, bacci a karanta. Ya gama yaban abun, ya hidi falalan abun da yadda aka ɗauki abun a duniya kamun zuwan manzon Allah. Sai ce to wa kana sallallahu alaihi wasallam qad akaza min hazainil fannaini, waɗannan fannin guda biyu, ƙarancin ci, ƙarancin bacci, manzon Allah ya yi riko bil aqal kaɗan. Manzon Allah bai da cin abinci, manzon Allah bai da yawan bacci. Hada ma la yudfa'u min siratihi, wannan abin ne wanda ba iya ije shi ai musun shi daga ɗabi'an manzon Allah. Wa huwa allazi amara bihi, ko manzon Allah ya horo da wannan, wa habba alaihi, kuma manzon Allah ya kodaitar akan shi, la siyama birtibadi ahadihima bil akhar, ba ma kamar ƙarancin cin ya haɗu tare da ƙarancin baccin. Kowane abin yabo ne, ƙarancin bacci abin yabo ne, ai bai da bacci. Ƙarancin ci abin yabo ne, ai bai da yawan cin abinci. Amma in suka yi irtibadi tsakaninsu, da cin ƙarancin da ƙarancin baccin suka haɗu, to shikenan abu ai ya ƙara kyau. حدثنا أبو علي الصدفي الحافظ بقراءتي عليه قال حدثنا أبو الفضل الأصبهاني قال حدثنا أبو نعيم الحافظ قال حدثنا سليمان بن أحمد قال حدثنا أبو بكر بن سهل قال حدثنا عبد الله بن صالح حدثني معاوية بن صالح أن يحيى بن جابر حدثه عن المقدام ابن معدي كربة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah ya ce ma mala ibnu adama wi'a'an sharran min badanihi. Dan adam bai cika wani burgame ba, bai cika wata jikka ba mahi shari daga cikin shi. Cikin ka jikka ne in ka lura, ko ba jikka ba ne ba? Irin yadda zaka ɗauko leda bag ko gari ya zahi, ka ɗoro mata gero ko dawa ko masara ta ɗauka, in ka jefa ma cikin kalomomi bai ɗauka? Shi ma wi'a'u ne. Manzo ce to dukkan wasu jikkuna burgami, dan adam bai da wani burgame mahi shari irin cikin shi. Manzo Allah ya ce hasabu ibn adama, ya isan ma dan adam u ku latun. Nan ukulatu jam'i ne na ukulu. Ukulu shi kuma a ƙiyasin larabci jam'ul ƙilla ne. An ce ukulu jam'un ƙilla ne, an ce kuma shi kuma jam'ul ƙilla shine jam'i tun daga uku zuwa tara, bai kai 10 ba. An gane ko? Ukulu, to ukulatun ƴan lomomi, yuqimna sulbahu, wanda za su tsaye da gadon bayan shi. Shi yasa sai na Umaru an ce idan yana cin abinci loma 7 yake ko loma 9, bai kai 10, amma wani hey ta kai 70. Ya jewa ya maido, ya jewa ya maido, ya jewa ya maido, ya jewa ya maido, ya jewa ya maido.
Amma shi Umaru, saboda su sun samu karatun wurin manzon Allah, da manzon ya ce uku latun adiba can ko ba wannan ruwaya ba, hasbu bi ibn adama luqai matun, luqai matun, ba a ce luqumatun ba, luqaimatu, shi kuma tasgiri aka yi mai luquma sai kuma luqaima, yar loma. Aka ce luqaimatin, yar loma ko lomai ba manya ba. Kar ka ce to ai tunda an ce loma, bari in sa rabin hannuna in ɗebo. Ya ce to na wani loma shi ɗaya loma ka biyar ce. Wani da ya sa hannu ya ɗebo loma shi ɗaya loma ka biyar ce. Sai shi sa manzo Allah ce luqaimatun can kuma wancan hadisin, ƴan lomomi yan kaɗan kaɗan. Bahaushe na da wata magana, karin magana, saurin tamna bai mi wai garajen tamna bai kawo ƙoshi ko? Za ga idan izan kuna cin abinci da wani da wasu ana cikin jam'i, in dai ba shi ɗaya ba ne ba, in kai ɗaya ne mutum mai dan zaka gane mutum mai zari. Wancan magana da muka yi ɗazu, sharahu da ainihin a nahamu. Duk mutumin daga in kuna cin abinci, in ɗan wake ne kuna cin ɗaya ɗaya, shi yana cin biyu, to wancan ɗabi'a gare. In tuwo kuke ci, zai tsaya ya lura da girman lomominku. Wani ko sai ukunta ku sai jiwa baki. Duk wannan duk ba ɗabi'a bace abin yabo, duk ba ɗabi'a bace abin yabo. To manzon Allah tsira da amincin Allah caye dai uku latun ɗan lomomi. Kuma wallahi da za ka yi haƙuri da abin da manzon Allah ya gaya ma, kai loma biyar, bakwai, tara, ka ce alhamdulillah, ka miƙe, ka ga me Allah zai maka. Baka da yawan zagayawa bayan gida ya kama ka, ka ta leƙe-leƙe nan ina ake kewayawa. Baka yawan zagayawa saboda abincin da ka ci kila ma kana iya kwana 3 baka zagaya ba. Su wurin sufaye kullum a ganka da gora, ina za ka bayan gida? Wannan ya zama abin dariya. Ya su abin dariya ne wai kullum ka ɗauki gora ya ka je kewaye kai bayan gida. Ya abin kunya ne su wurin su. Wanda za a ci ɗan abu kaɗan, wanda ƙila wani na iya sati bai zagaya ba, bai sati bai zagaya ba. To shi sa manzo Allah ce ukulatun kuma yuqimna sulbahu. Manzo Allah nake ba mu shawara, ko in ka ci za su daidaita gadon bayan ka. Fa in kana la muhalata, in ba makawa sai ka wuce ukulatun din, sai ka yi loma 10 ko 10 saboda ɗabi'a ka, to fa sulusun, to ka kasa cikin ka uku: sulusi li ta'amihi, ka ci abinci, wa sulusun li sharabihi, sulusi ka sha ruwa, wa sulusun li nafsihi, sulusi kuma ka ban malumfashi, numfashi ya riƙe ta lahiya lau ba tare da wata matsala ba. Wali anna kasartan naumi, saboda yawan bacci, min kasartil akli wa shurbi, yawan cin abinci da yawan shan abinci shike kawo yawan bacci. Sai ai ta gangan gangan gangan, wanda ke can unguwai yana jin ana buga ban, yana jin ana buga ainihin ƙyauren wannan gidan, amma mai gidan bai ma san abin da aka yi. Ai ta abin da za a yi sai ka ce ai ni ba ma san abin da aka yi ba. Duk ina hankalinka, kana can kana bacci, saboda ka ci da yawa, ka sha da yawa, sai ai bacci da yawa. Amma duk mutum wanda bai da ci da sha sosai, insha Allah ko zuwa kai gaban shi kai tsaya, sai ya ji alama an zo gaba, sai ya falka. Ka zo ma gaban shi ka tsaya, kaka ce komai, kai tsaye, sai ka ga ya falka. Saboda ai dama baccin ba wai bacci ba ne ake yi irin wanda zai lulluɓe zuciya, lulluɓe hankali. A ƙala Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri ya ce bi qillati dami yumlaku saharul layl. In dai kana son ka ci dare, cikin daren ka kai ta ibada, to Sufyanu Sauri ya ba mu shawara, ya ce da ƙarancin abinci ne ake mallakar rashin baccin dare. Ba a ci da yawa, sai a zauna a ta ibada. Wanda zai ta karatu yayi, wanda zai sallah yayi, wanda zai wani azkaru nashi ya ta yi cikin dare, ya amfani da daren shi lokaci mai tsawo, saboda bai ci da yawa ba. Amma in ya ci da yawa, ai da ya fara sai casbi ya kubce haf, ya ga jiki yayi nauyi, kai abin nan ba dole ba ne ba. Da kaji an ce abin nan ba dole ba ne ba, da an shikenan an condemn abin nan ba dole ba ne ba.
Shi kuma dama abin da ake samun yadda Allah wurin Allah da abin da bai zama dole ba. An gane ko? Da abin da bai zama dole ake samun yadda Allah. Ana samun yadda Allah da wilaya da soyayya tsakanin bawa da Allah da yin abin da ba shi ce kai ba. Amma abin da ya ce kai, ai dole ne kai. Amma abin da bai ce kai ba, kai dan neman yadda shi, to da shi ne ake samun ainihin nawafilu kenan. To Sufyanu Sauri yake faɗin wannan. Wa qala ba'lu salafi, wasu daga magabata sun ce la takulu kasiran fatashrabu kasiran fatarqadu kasiran fatakhsiru kasira. Kar ku ci da abinci da yawa. In kun ci, menene sakamako? Fa'ul jaza, fatashrabu kasira, za ku sha abin sha da yawa. Menene sakamako na biyu? Fatarqadu kasiran, za ku yi bacci mai yawa. Sakamako na uku, fatakhsaru kasira, za ku yi asara ɗimbi. Ce mutum ya zo rayuwar shi ya yi asara, ai ƙarshen lalacewar ɗan adam kenan. Wa qad ruwiya anhu, an samo ruwaya daga shi Sufyan anhu, daga gare shi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah cewa annahu kana ahabba da'ami ilaihi, mai soyuwar abinci ga manzon Allah, ma kana ala dafafin, abin da ya kasance ala dafaf. Abin da ke dafaf, sai Imam ya fassara mu ce ai me dafaf? Ai kasratul aidi, yawan hannuwa. Ka ɗauko abinci daga gidanka ka ce ma jama'a bismillah, wannan ya sanya, wannan ya sanya, wannan ya sanya, wannan ya sanya. In ma dulguji ne kuka hiddo ku biyar ko ku bakwai, to insha Allahu idan aka cinye shi kowa zai ji ya wadatu. Amma idan kai ɗaya ka sanya shi gaba, kana iya cinye shi kuma ba mamaki. In za ka irin ka hauda, ka san abin da ake ce ma haudi ko wanda ake masa, an bashi, an bashi kuma a hauda. To amma in aka sa yawan hannu, to abincin sai ya ƙara albarka. Abinci hannu na yawa, abinci na ƙara albarka. Yasa manzo Allah ce abincin mutum ɗaya ya ishi mutum biyu, abincin mutum biyu ya ishi mutum huɗu, abincin mutum huɗu ya ishi mutum takwas, abincin mutum takwas ya ishi mutum 16, abincin mutum 16 ya ishi mutum 32. Haka manzo Allah ya faɗa. Duk da dai shi manzo Allah ce da'amul isnaini, da'amul wahidi yakfi al-ithnain. To idan kana rubanyawa, kana rubanyawa, kana rubanyawa, to haka abin zai baka. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara mata yadda, matan manzon Allah ce. Abun da ke faɗa cewa ta lam yamtala jawfun nabi sallallahu alaihi wa sallam shiba'an qaddu, cikin manzon Allah bai taɓa cika ba da ƙoshi, bai taɓa cika cikin shi da ƙoshi ba. Mu ba muna nan ba, malam bismillah, ka ce ai ba wuri, ba wuri, ai ba wuri, uzuri ka ba da, inda da kai wurin wa sai ka dora. To ta kai ba wuri. To shi manzo Allah bai taba ba wuri ba a cikin cikin shi, bai taba cikin cikin shi ba, bai taba ba. Ta kaddu da kaji an ce kaddu, to abun wanda ba a taba yi ba ne ba, kaddu ba a taba yi ba. Wa annahu kana fi ahlihi, ko manzo Allah ya kasance a cikin ahalinsa, la yas'aluhum ta'aman, baya tambaye su wai kai da kai abinci, wala yatashahahu, kuma bai gwada yana sha'awar kaza, ai ni yau kaza nake sha'awa. Manzo Allah bai taba wannan ba. In adamuhu akal, idan sun ce da shi ya Rasulullahi ga abinci, ko me aka samu ci zai. Wa ma adamuhu qabila, duk abin suka bashi karɓa zai yi. Wa ma saqauhu sharib, duk abin suka ce ya Rasulullahi ga wannan a sha, sha zai yi, bai da zabi sayyidina Rasulullahi. Wala yutarbu ala hadha bi hadisi Barira. To Imamul Qari idan ya gwada ma shi malamin hadisi ne, ka san da kwai itirali na hadisi. Wannan hadisin ya nuna cewa manzon Allah bai tambayar da kwai abinci. To sai aka samu wani hadisin Barira. Ita Barira ɗin nan bararrar kuyayin kuyan ainihin bararrar baiwa ce ta Sayyida Aisha, wanda da kwai hadisin can wanda aka yauta ta, aka kai ruwa rana tsakanin masu ita da ita, ko har manzon Allah yawancin Allah ya ce ma Sayyidina Aisha ishtardi lakumul wala, Sharɗanta musu wallancin, innamal wala'u liman a'atak, ko har manzon Allah ya hau minbari ya huɗu ba ya ce to kullu sharɗin la laysa fi kitabillahi wa ainihin fa huwa batilun wa in kana mi'ata sharɗin, ko ci duk sharɗi in dai ba littafin Allah yake ba ko manzon Allah ya faɗa ko ya kai 100 ba ta cin sharɗin. To ita wannan Barirai da Sayyidina Aisha ta biya kuɗinta ya zama kuyangar Sayyidina Aisha, barra bai wata. To tana zamne, ita Barira baiwa ce ta gidan manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai cin kyauta, wai bai cin sadaka, saboda sadaka ƙazantar mutane ce, amma yana amsa hadiya. Sai ita wannan Barirai sai aka ba ta sadakan nama, sai aka zo da shi gidan manzon Allah ana dafawa. To su ko sun san in abu na sadaka ne manzon Allah na ci. To da manzon Allah ya zo sai ya saba musu al'ada. Da manzon Allah sai ya zo ya ce masu, alam aral burmata fiha lahamun, shin ba na ga tukunya an dole tukunya ba da kwai nama ana dahuwa, ina naman? Kuma da an ce maka bai tambaya, amma kuma yanzu ya ce ina nama. To abin da yasa manzo Allah ya ce masa ina naman, iz la'alla sababa su'alihi, abin da ke dalilin tambayar manzo Allah ya ce masa ina nama, zannuhu sallallahu alaihi wasallam itiqadahum, su tsammanin manzon Allah ya yi itiqadin su annahu la yahillu lahu, in an ba Barira sadaka manzon Allah bai halitta ya ci sadakai ba. Fa arada bayana sunnatihi, sai manzon Allah ya masu ya nihin bayyana sunnar shi. Izra'ahum, lokacin da ya gansu, lam yuqaddimuhu ilayhi, ba su kawo ma manzon Allah naman ba, ma ilmihi, tare cewa sanin shi, annahum la yasta'thiruna alaihi bi shay, manzon Allah san ba abin da za a dafa gidan shi ba bashi ba. Fa sadaqa alaihim zannahu, sai tsammanin manzon Allah yancin Allah ya gaskata gare su. Wa bayyana lahum ma jahiluhu, ya bayyana musu abin suka jahilta, min amrihi bi qawlihi, na daga horon shi ku kawo naman nan. Aka ce ya Rasulullahi sadaka wani, sai manzo ce huwa laha sadaqatun wa lana hadiya. Eh, wurin Barira sadaka ne, mu ko hadiya ne wurin mu. Barira ta ba mu, ita ko Barira sadaka aka bata. Shi manzo Allah ka ba sadaka, wa ka ba sadaka? In ka ba Barira sadakan nama, nama nawa ne ne? Da Barira in ta bani ni kuma kyautawa aka taima manzo Allah. Sai ai sai wurin ta ne sadaka, mu wurin mu kyauta ne. To dan manzo Allah ya gwada masa cewa abin da aka ba wani sadaka, to shi kuma manzo Allah yana iya cin wannan abin da sunan kyauta, sadaka ke bai ansa. Wannan shine ainihin dalilin bayyana hakan, dan ya gwada musu wannan sunna, amma ba dan yana tambaya ba ne ba. To shine Imam Al-Qari ya kawo wannan. Wa fi hikmati Luqmana, hikimar Luqmanul Hakim, wanda Qur'ani sai da ya zo suratul Luqmana. An ce bawan Allah ne, wasu malaman sun ce sai da ya shekara 1000 duniya Luqmanu. Allah ya yi mai hikimomi, duk abin da zai hidi hikima ne. To ya nema ɗan shi nasihohi da wasiyoyi cikin Qur'ani, iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunay la tushrik billah, ko? To a irin wannan ainihin ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya, yayi mai ya bunayya yayi dubu. Qur'ani ya nuna mamu ainihin ya fasa mamu abun, amma da ya kama ya bunayya kakkai kaza, ya bunayya kayi kaza, ya bunayya kakkai kaza, bai gushe bai yana ce mai ya bunayya sai da zuciyar ɗan ta tsage ya mutu saboda tsoron Allah. Sai da zuciyar ɗan ta tsage ya mutu saboda tsoron Allah. To yake ce ma ɗan shi, ya bunayya izam tala'atil ma'idatu, ya kai ɗana idan tumburƙuma ta cika, na matul fikiratu, tunani sai yayi bacci, wa kharasatil hikimatu, sai hikima ta bebance, wa qa'adatil a'da'u anil ibada, gababuwa kuma ba su iya ibada kawai. Kaga mutum kwance shurum kaman buhu kawai, bai iya komi, bai iya komi. To illar ya ci da yawa, dole ya bacci da yawa. A wa qala Suhunun, Suhununu almajirin Ibnu Qasim ne, ya rayu zamanin Maliku amma bai taɓa ganin Maliku da idon shi ba. Eh, an ce ya ce shi Rashi ya hana shi saduwa da Maliku, rashi. Amma da ya wadatu da wanda ya samu albarka wurin Maliku, shine Ibn Qasim da su Malam Ashhabu, da ya karatu wurin su, da ya wadatu da su, sai da Allah ya yi mashi baiwar da in ana maganan Malikawa a duniya, to kai sai ka ce ma ya shahi ɗan Qasim shi Sahnunu. Ko ba komi, babban kundin malikanci da muke takama da shi a duniya, Mudawwana ta Imamu Sahnunu ce, Mudawwanatul Kubra ta Imamu Sahnunu ce. To Allah ya mai wannan ainihin lidifin, yake cewa to la yasluhu ilmu liman ya'kulu hatta yashbi'a. Ilimi ho bai tabbata, da yake shi ɓangaren ma ilimi ne kawai zunzurutun karatu. To ilimi ho bai tabbata ga wanda in ya kama ci sai ya koshi. Kada ma ya tsammani zai samu ilimi. Ya aiko ya zauna makaranta a tai a tai zubiya zai karatu. Ai da ya hito ta nan sai ya ta nan, bai zama nan, saboda ai cikin ya cika gim. Wannan ana ƙara hidima mu ɗaliban ilimi, mu kiyaye dankar cikin mu, mu kiyaye dankar cikin mu. In kai haƙuri ka wuni ka ci sau ɗaya kuma sai gobe, za ka rayu lahiya. Wallahi za ka rayu lahiya. Yau kai da ruwa ƙarfe 12 na rana ka ci abinci, kuma gobe sai ka ce ka ƙara haka, sai ka shekara kana yi ba ma wanda ya gane halinka. Dukkan haƙuri da wani sabawa za ka yi, jikin zai je ba daɗi, zai ji ya takura, amma da ya saba to shi kenan an ga an wuce wurin. A Sahal ibn Abdullahi Tustari, shi da ya tashi riyada ta ruhin shi, sai fara da kwana 3, bare ya gani zai iya kwana 3 bai ci abinci ba, ya haye shi. Ya ƙara kwana 2, ya zama kwana 5, ya ga ya iya. Ya kai kwana 15 bai ci abinci ba, kai bai gushe ba yana ƙara kwanaki, sai da ya jarraba har sai da ya kai kwana 25 sannan ya sanya abinci bakin shi. Amma wannan horewa ce ta Allah, horewa ce ta Allah, wannan yadda ce ta Allah kawai. Allah ne ya ɗauke mashi raɗaɗin yunwai da abin da zai biyo bayan yunwai. Horewa ce ta Allah, amma su ake kallo sai ai ɗan koyi. Fata shabbahu illam takunu mislahu. In mu ba mu iya kwana 3, kwana 4, to da Allah mu daure mu awa 10, mu daure mu awa 10 ba mu ci komai ba, ko abin da ya kama da wannan. Amma za ka bai iya awa 3 bai ci abinci ba. To kaji yanda malaman duniya suka ce la yasluhu al-ilmu liman ya'kulu hatta yashbi'a. Wa fi sahihi, ya zo a cikin sahih, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ke cewa amma ana fala akulu muttaki'a. Manzo Allah ce amma ni aiko bani cin abinci muttaki'an, in ci in ci in zamna in ci in ci in ci da yawa, ba ita kai da gida ba. Shine nan ma da ya fasara al-ittika'u huwa at-tamakkun lil akal. At-tamakkun tabbata ga ci abinci, ga abinci an kawo maka, sai ka hidda babbar riga, sai ka shinhiɗa, sai a aje ruwa nan, nan aje lemu, nan aje kaza, sai ka buɗe ƙafa ka sanya abincin nan gaba. Shine ittika. Ka ware ƙafa nan, ka ware ƙafa nan, ka sanya tire ɗin gaban ka haka, ka tallabo shi, ka kama ci, ka kama ci, ka kama ci. In ka ci wannan, ka sha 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 wannan. To manzo Allah kira wancan Allah ce to ban zama irin wannan ci abinci. Manzo Allah bai taba zama ba dan galgali haka ya ci abinci, kullum ba haka yake ba. Wattaqa adudu fil julus, da durƙusu da zama dan cin abincin, lahu kawai dan abincin, kalmutarabbi'i, kamar wanda ya harɗe dan ya ci abinci. Manzo Allah bai haka. Wa shibihi min tamakkunil julsati, da daga samun dama ta irin nau'in zama allati ya'tamidu fiha al-jalisu, wanda ke zamne zai dogara alama ta hatahu akan ya ci abin da ke ƙarƙashin shi. Wal jalisu ala hadhihi al-hay'a, wanda ya zama na irin wannan zaman na harɗe ko ya buɗe kawa, to yastadi akla, zai jawo mai ya ci abinci da yawa, wa yastakthiru minhu, kuma ya yawaita cin da yawa. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah kilancin Allah, inna ma kana julusuhu lil akali julusal mustawfizi. Zaman manzan Allah in zai ci, Zaman istifaz yake, zaman durƙuso. Haka manzon Allah ke in zai ci abinci sallallahu alaihi wasallam. Wata ruwaya an gwada haka yake yi. Haka an danna cikin, an danna cikin haka, kaci kaci, ai cikin dama danne yake. Da ka an jiwa mai ƴan lomomi kaɗan haka, cikin dama ka takura shi, da ka miƙe lafiya lau. Yanzu wanda yake haka zaka ce malam bismillah, haka miƙe. Amma in ne haka fa na harɗe, ai sai na karya nan, in karya nan, in karya nan, sannan in miƙe ko. Wayan ma mai ɗan ƙaramin jiki ne kamar kamata. In ko ribigege ne ba sai an kai nan, an kai nan ba, an buga nan, an buga nan, sannan da ƙyan a miƙe da nishi. To manzo Allah zaman da yake istifaz, zaman mai durƙuso, kaman mai ainihin dogaro akan diga-digin shi, haka manzo Allah ke zama in zai ci abinci sallallahu alaihi wasallam, muqiyan, zaman durƙuso. Wa yaqulu, ce Rasulullah, ya ake wannan zaman a ci abinci? Sai ce inna ma ana abdun akulu kama ya'kulu al-abd. Ai ni bawa ne, ina cin abinci kamar yadda bawa ke ci. Manzo Allah mai gidan kowa ne, amma bai gwada mai gida ne. Yanzu idan ba uban gida da bara, kujerar da uban gida zauna, bara zai zo zauna? Tire ɗin da aka samu a uban gida abinci, bara zai samu? Galiban ma kana cikin ɗaki an sa labule, shi yana can waje. Sai dai wani ya zo ya ce Alhaji ana magana, sai kuma ya koma inda yake. In an siɗe, an siɗe, an bashi ɗan kingi, sai ya lashi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce shi yana cin abinci kamar yadda bawa ke cin abinci. Su ko wani lokacin an rena ma bawa. Ce ni da irin yadda bayi ke cin abinci haka nake cin abinci, in ji sayyidina Rasulullahi. Kuma a wa ajlisu kama yajlisul abd, ina zama kamar yadda bawa ke zama, zama na rashin girman kai, haka manzo Allah ke yi. Walaysa ma'anal hadith, bai ma'ana hadisin fil ittika al maila ala shak inda al muhaqqiqin. Abin da ke ittika wurin malamai, ka karkata, kamar yanzu ka kishin gida haka, ka dan yada hannunka haka, ka dan kishin gida, kana yi kana jiwa abinci, ai shine ittika ko? To shine malai ce to ba haka ba muhaqqiquna ke nihi ba. Muhaqqiquna suna nihin zama, ka shirya zama don cin abincin kawai. Wa kazalika nawmuhu sallallahu alaihi wasallam, haka nan baccin sayyidina Rasulullahi, manzon Allah kila da amincin Allah, baccin sa kana qalilan, kadan yake bacci. Shaidar bi zalika al-asaru sahiha, hadisai ingantattu sun shaida wannan. Wa ma'a zalika, tare da wannan, faqad qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗa, inna aynayya tanamani wala yanamu qalbi. Idan ne ke bacci amma zuciya ba ta bacci. Ido na ke bacci amma zuciya ba ta bacci. Yasa manzo Allah ko cikin bacci an san wahayi yake yi. Cikin bacci ma an san wahayi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana nawmuhu ala janibil ayman, janibil ayman. Manzon Allah baccin shi yana kwanciya ne a ɓangaren jikinsa na dama, istizharan ala qillatin nawm, dan ya bayyana mu kalancin baccin shi. La'annahu ala janibil aisar ahna lihuduwil qalb. Domin janibul aisar, in ɓangaren hagu ne, to wannan baccin zai zama ahna, shine mahi natsuwa, mahi daɗi. Me ya sanya? Luhuduwil qalbi, saboda natsuwar zuciya. Saboda ɗan adam, zuciyar mutum nan ɓangaren dama, nan ɓangaren hagu, zuciya tana da kuloko, tana da ɗan gida-gidan da take kwanciya. To nan ɓangaren dama yake, hagu yake, ɗan gidanta, makwancinta. Da ka kwanta ɓangaren hagu, sai ta zo daidai gidanta, sai ta kwanta, ba ta ƙara motsawa, sai ta kwance, ba ta ƙara motsawa. Amma in ka koma ɓangaren dama ka kwanta, sai ta baro gidanta, sai ta yi ta reto, tana lilo. In tana lilo, baccin bai nauyi. In ka ɓangaren dama ka kwanta, to zuciyarka lilo take yi, tana lilo, saboda ba ta hito daga gidan, to baccin bai nauyi. Da an ce wane, sai ka halka. Amma in tana ɓangaren hagu, sai ta samu ɗan gidanta ta kwanta, ruf, shikenan, magana ta ƙare. To shi sa manzo Allah har kwanciya sai da koya mana yadda ake kwanciya. Wanda ke son ya kwanta irin kwanciyar manzo Allah, ya kwanta ɓangaren jikin shi na dama, saboda nan ne zuciyar shi za ta riƙa rawa, ba ta ainihin kwanciya wuri ɗaya. Wa ma ta'allaqu bihi min al-a'dha'il badina, da abin da ya rataye da wannan daga ainihin gababuwan manzon Allah wanda suke ainihin na boyayyu, shine izin a wannan lokacin limailaha ila janib al-aisar, domin ka ainihin karkata ta zuwa ɓangaren hagu.
Faisa da i zalikal istisqala fihi, wannan zai jawo nauyin baccin wa dula da tsawon baccin. Fa idza nama na'im, idan mai bacci ya bacci, alal aimani, ɓangaren dama, ta'allaqal qalb, zuciya za ta zama rataye, wa qalika, za ta riƙa motsawa, fa asra al ifaqa, zai gaggauta falkowa, walam yagmurhu al istighraq, bacci bai lulluɓe shi gaba ɗaya. To alhamdulillah.